Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu ana kafa ta wasu Islam social media, muna muku fata alkhairi. Insha Allah ta'ala wannan shi darasi na huɗu a cikin wannan karatu na littafin Nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci. Mun tsaya ne a bakin naƙi na tara daga cikin naƙidan da suke warware musulunci mutum da ya aikata su. Yau za mu tashi a na 10 insha Allah rabbul alamin. Mala ya ce al'ashir na 10, al'iradu an dinillah, shine kau da kai akan addinin Allah. La ya ta'allamuhu, mutum ya zamanto baya neman sanayyar wannan addinin na Allah, wala ya amalu biya, kazalika baya aiki da shi. Wa dalilin qawluhu ta'ala, mala ya ce dalilin faɗa Allah madaukakin sarki, wa man azlamu mimman zukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha. Babu wanda yake mafi zalunci kamar wanda za a ambata masa ayoyin ubangijinsa sannan kuma ya kau da kai akan su. Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun, lalle mu mujrimai masu aikata sabo mu masu kama su ne. Mala yake al'ashir na 10, ai hadha an-naqid al-ashir min nawaqid al-islam, wannan naqidin na 10 daga cikin abubuwan da suke warware musulunci. Yace wa akhira aw wal akhir min an-nawaqid allati zakaraha al-musannif rahimahullah, wanda kuma shine wanda yake na ƙarshe wanda daga cikin naƙidan da Malam Imam Abdul Wahhab ya ambata su ga cikin wannan littafi nasa. Yake cewa al-iradu an dinillah shine kawai da kai game da addinin Allah. La ya ta'allamuhu shine ya kasance mutum baya neman sanin sa, wala ya'malu bihi, kuma kazalika baya aiki da shi. Ai mutum ya kasance kawai mai kau da kai ne game da duk abin da ya kasance da Allah madaukakin sarki yake. Ya kau da kai game da ayoyin Allah madaukakin sarki wani daga cikin nau'ikan kafirci, ana kiransa wanda ya kasance ya kau da kai game da mene, game da ayoyin Allah madaukakin sarki, game da hukunce-hukuncen Allah. Domin rashin samuwar aiki da ayoyin Allah madaukakin sarki da kau da kai a kansu, da rashin neman sanayyar su da yin rashin aiki da su, yakan fitar da mutum daga cikin musulunci. Domin dole kasance mutum duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake bayani a cikin Alkur'ani mai girma, ya to ya kasance ya saurara, ya ji abin da ake cewa kuma ya aiki da wannan ayoyin. Kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana yake cewa a can wani yake cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Lalle wa duk wanda ko duk wanda ya kauda kai game da ambatona, ambatanmu ko ambatona, in ji Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya kasance baya sauraron ayoyin Allah, ya kauda kai a kansu, baya neman saninsa, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa inna lahu ma'ishatan donka. Da lalle shi wannan wanda yake aikata wannan yana kauda kai daga ayoyin Allah, to za mu sanya shi, za mu sa shi ya zamanto ya yi rayuwa da take mai kunci a nan duniya. Wa da hashuruhu yawmal qiyamati a'ma, haka zalika za mu tashe shi a ranar tashin alƙiyama matsayin makawo. Me zai ce wa Allah a nan lokacin? Ya ce qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, me yasa ka tara ni a matsayin makawo alhalin ni kuma ina gani? Allah ya ce masa qala kadhalika atatka ayatuna fanasita. Ai kamar haka ne muka zo maka da ayoyinmu, ake karanta maka ayoyinmu sai ka mantar da su, ba ka aiki da su. To wannan ne yasa wa kadhalika al-yawma tunsa, to kamar haka ne wannan rarai mu ma muka mantar da kai, ba ruwanmu da kai kamar da kai ba ruwanka da ayoyinmu a tan rayuwar duniya. Wallahi a wannan rayuwar ta yanzu za ka samu da yawa wani ba ruwan shi da wa'azi. Ana ambata musu ayoyin Allah ma ya kau da kai akai, baya neman sanayyar ayoyin Allah, baya neman sanayyar sabalantana baya aiki da su, ko a karanta masa ya san ga sunan karara amma aiki sai gagara. Kamar yadda a wani guri Allah madaukakin sarki yake cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin surati Yunus aya mai lamba 61 yake cewa ya Rasulullah wa ma takunu fi sha'anin, ya kai manzo Allah ba za ka kasance ba a cikin wani sha'ani na rayuwa ba na duniya gabaki ɗaya. Wa ma tatlu minhu min Qur'an, ma kazalika ba za ka kanta wani abu daga cikin Alqur'ani ba. Wala ta'maluna min amalin, ba za ka aikata wani aiki daga cikin ayyuka ba, illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fi.
Face sai ya kasance a ranar tashin alkiyama muna masu bijirowa gare su, gare ku, kuma haka zalika muna masu shaida. Yace wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake boyuwa na daidai misqala zarra, abin ya kasance a sama yake ko kuma a ƙasa, ko ya kasance a doron ƙasa, ko ya kasance a samaniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala asghara min dalika wala akbar, ya kasance wannan abin ƙanƙanta ne daga hakan ƙin ko kuma mafi girma daga hakan. Allah ya ce illa fi kitabun mubin, face wannan abin yana cikin littafi wanda yake mabayyani. Allah ya bayyana akan wannan aya cewa duk mutum aikin da zai aikata a nan doron duniya, ko mun ƙanƙantarsa ko mun girmansa, daidai misƙala zarra, wallahi Allah yana tare da shi, Allah yana sane da hakan kin, kuma yana na rubuce a littafin Allah, kuma Allah sai ya bujar da shi a ranar tashin alkiyama. Yasa a can wani galama da wajen sai ke cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lalle kai zaka mutu ya kai manzo Allah, kuma su ma za su mutu. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhsasimun, sannan kuma kukin nan a ranar tashin alkiyama gaban Ubangiji za zama to ana jayayya, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Ya kamata kowa ya kanshi karatun tanu, a daina kawai da kai game da ayoyin Allah madaukakin sarki. A can wani guri a cikin suratul Jasiya Allah madaukakin sarki yake cewa lil kulli affakin athim, bani ya tabbata ga mutumin da ya kasance yana aikata sabo, yana aikata sako ta hanyar bakuna, ta wadin ƙarya da sauransu. Me yasa yasma'u ayatullah? Ai shi inna yana jin ayoyin Allah, tutula alai, ana karanta a gare sa, summa yusiru mustakbiran ka Allah yasma. Sannan ina yanga daga kai, yana girman kai, yana kagawa, kaman ma baya jin su wannan ayin na Allah. Allah ya ce to fa bashiru bi azabin alim. Wannan in ka mashi bishara da cewa yana da azaba da take mai raɗaɗi. Wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadha huzwa, lokacin da muka sanar da shi ayoyin mu sai ya riƙe su a matsayin wasa da wurgi, yana riƙe su a matsayin wasa, baya aiki da su. Allah madaukakin sarki ya ce to ulaika lahum azabun muhin, ire-iren waɗannan suna da azaba take mai raɗaɗin gaske, azaba take ta walaƙanci da za musu. Allah madaukakin sarki ya ce min wara'ihim jahannam, kuma Allah gaban su bayan sun mutu akwai wutar jahannama. Subhanallah, Allah ya kiyaye. To ya kamata ya zamanto ana lura da kyau duk lokacin da aya Allah ta zo ta, kada a kawai da kai gaita, kada ya zamanto ba a neman sanayya ayoyin Allah, ba a neman ilimi, ba aiki da hakan yin. To ha mu sani da cewa man amila amalan salihan fali nafsi, duk wanda aikata aiki wanda yake mai kyau dan karan kansa, wa man asaa fa alaiha, kuma da kazalika duk wanda ya saba da Allah karan kansa ne. Wa man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Duk wanda ya samu alkhairi to gode wa Allah, wanda ya samu aka haka kuma kada ya zargi kowa, ya zargi kansa. Shi yasa malai kana aya yake cewa wa ma Allah madaukakin sarki yake cewa wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbih, babu wanda yake mafi zalunci a doron ƙasa kamar wanda za a ambata masa ayoyin ubangijinsa, sun ma'ara da anha, sannan kuma ya kau da kai akan su. Subhanallah, ga ayoyin Allah ana karanta maka amma sai ka kau da kai, kai brus, kamar ma baka ji ba ana faɗa maka ayoyin Allah, kamar ma baka ji ba abin da Allah madaukakin sarki yake faɗi, kamar ma baka damu da komai na dangane da hukunce hukunce Allah ba. Okay, haka ke yi. To inna minal mujrimina muntaqimun, Allah madaukakin sarki lalle mu mujrimai masu aikata fajirci, mu masu kama su ne. To ya rage naka, ko ka tsaka saurari ayoyin Allah, ko ka bijire musu, ka kau da kai a kansu, ka yi brus kamar ma baka ji ba. To Allah madaukakin sarki yana nan, inna rabbaka labil mirsad, kuma ubangijin ka yana madakata, wallahi sai maka sakanya game duk abin da ka aikata. Kuma alam ya alam bi anna Allah yara, shin baka san Allah yana ganin ka ba? Duk inda kake, a duk inda ka shiga, Allah yana ganin ka, ya san abin da kake aikatawa, kuma wallahi sai maka hisabi da duk abin da ka aikata da misqal zarra. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na alkhairi to zai gani, duk wanda ya aikata kuma daidai da ƙwayar zarra na sharri kuma shi ma kazalika zai gani. Shi wa Allah madaukakin sarki baya zalunci. A cikin hadisi kuɗi sai yake cewa ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle ni na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharramun, kuma haka zalika na sanya shi a tsakaninku abin haramtawa ne, falatu zalimu, kada ku yi zalunci. Allah baya zaluntar bawansa. Kuma Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm. Akwai ranan nan wanda Allah madaukakin zai ce a yau wannan ranar Tujza kullu nafsin bima kasabat, za a sakan yawa kowace rai game da abin da ta aikata. Allah ya ce la zulmal yawm, a wannan ranar babu zalunci. Duk abin da ka aikata wallahi sai Allah ya maka sakan ya shi, in na lada ne in na zunubi ne, sai ka girbi abin da ka shuka. Allah ya kiyaye. Sai malai yake cewa wala farqu fi jami' hadhihi nawaqid, babu bambanci a cikin dukkan waɗannan abubuwan da suke warware musulunci, bainal hazil tsakanin na izgili, wal jadi da na gaske, wal khaif da na ɓoye, illa al mukrah, sai dai wanda aka kyamata. Yake cewa ai babu bambanci a duk wannan abubuwan da malam ya zana tsakanin ya kasance abin an yi shi ne da izgili, ko kuma an yi shi ne da gaske, ko kuma an yi shi ne da ɓoye, sai dai kaɗan daga cikin abubuwan da aka kyamata. Ya ce kullu ha min a'zami ma yakunu mine ma yakunu khataran, ai dukkan su kuma yana daga cikin abun da waɗanda suke kasancewa mafi girma abin da yake kasancewa haɗari ne a rayuwa. Wa aktharu ma yakunu wuqu'an, kuma kazalika mafi yawancin abin da ya kasance yake aukuwa. Bayan bagi lil muslim, to fa ya kamata ga dan musulmi ay yahdaraha, kazalika ya kasance ya nisance su, ya kiyaye su, kada ya kuskure auku a cikin su. Wa yakhafu minha ala nafsihi, kuma ya tsoron su a kansa da karan kansa da gare su, wannan ya tsoron aukuwa a cikin su da karan kansa. Malai ce na'udhu billahi min mujibati ghadabihi, muna roƙon Allah madaukakin sarki, muna neman tsarin Allah madaukakin sarki daga wajibcin fushinsa, wa alimi iqabihi, haka zalika da tsananin uqubarsa. Wa sallallahu ala khayr khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tsira da aminci su tabbata akan mafi alkhairin halittarsa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa cike da aminci. Wannan shine ƙarshen littafi na Nawaqidul Islam. Wannan su ne abubuwan da muka ji daga cikin abubuwan da suke warware musulunci. Ya kamata mutum ya kiyaye. Idan mutum ya yi munafunci akan ayoyin Allah madaukakin sarki, ya kasance yana musu zagon ƙasa, ya kasance yana wa musulunci zagon ƙasa, to sai Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Nisa'i aya mai lamba 145 yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lalle su fa munafikai suna ke sa su a ƙarƙashin wutar a jahannama. Allah ya kiyaye. Domin ka sani an karanta maka, ka sani kyar kiri da musu, sai ka kau da kai ka dinga zuwa kana munafunci game da duk abin da ya sha addinin Allah. To ka sani fa in dai munafiki ne to ba zai sha ba a gaban Ubangiji. Wannan shine ya kamata ya zamanto mun kiyaye su, kar dan musulmi ya zamanto yana aukuwa a cikin waɗannan nawaƙidan, ko da da wasa ne, ko da da gaske ne, ko da a ɓoye ne, domin za su iya rusan masa da musuluncinsa ba tare da ya sani ba. Kuma da yawa ma a yanzu galiban ma Allah galib, illa ma rahimahullah, illa ma rahimahullah, illa ma rahimahullah, sai da Allah madaukakin sarki wanda Allah ya haramtar ya rahamantar da shi, zaka samu da ba sa aukuwa a cikin hakan kin. Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya kare mu na imanin mu, ya kuma tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci, ya kuma kare bakunan mu daga aikata abubuwa waɗanda suke maras kyau da kuma abubuwa waɗanda suke za su fitar da mu daga musuluncin ba tare da mun sani ba. Wannan shi insha Allah ta'ala ƙarshen karatu na wannan littafi na Nawaqidul Islam. Abinda muka faɗa ya zama da Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.